أعوذ بالله السميع العليم وبه نستعين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallonmu masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri naku na fiyayyen halitta manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shiri ne da tashar ku Alwilaya TV Hausa take ɗaukar nauyin kawo muku. Kamar kullum muna tare da babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi. Muna taya ɗaukacin al'ummar musulmi, musamman mabiya makarantar iyalan gidan manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam, juyayi na shahadar Imam Hussein alaihi salam da sahabbansa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu cikin masoyan Imam Husaini alaihi salam. Muna tattaunawa ne a asalin maudu'inmu na ma'aiki mai tsira da aminci sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kariyar kai, inda su malam suke mana magana akan abin da ya shafi yaƙin Uhudu da muhimman abubuwan da suka faru a cikin shi wannan yaƙi din. Muna fatan kasancewar ku tare da mu insha Allahu har zuwa ƙarshen wannan shiri naku na yau. Akarmukumullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam ala Shamsu.
Muna muku barka da zuwa a wannan mahalli naku mai albarka.
To barka ka dai Malam Shamsu, barka ka dai.
Muna kuma taya ku juyayi na wato shahadar Imam Husaini alaihi salam. Insha Allah su malam za su iya ɗora masu kallon mu a inda suka tsaya a zaman da ya gabata.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين محمد وآله الطيبين الطاهرين.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil faraja.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم واللعنة على أعدائهم أجمعين إلى يوم الدين. السلام عليكم، عظم الله أجوركم وتقبل أعمالكم. Malam Shamsu, kamar yadda ka ambata, muna magana akan abin da yake da alaƙa da yaƙin Uhudu, wanda za mu iya cewa daidai gwargwado mun yi ishara da abin da ya auku a wannan fage ɗin.
Na'am.
Illa kawai akwai abubuwan da suke kammalawa ne na bahasi akan shi yaƙin Uhudu ɗin, musamman ma da ya zama wasu abubuwan mukan faɗa ne bisa la'akari da yanzu mu a wannan rayuwar tamu wane darasi zai zama cewa mun iya ɗauka daga gare shi.
Mun koya. Na'am.
Wanda babu shakka mun yi ishara da nuni da cewa a farkon al'amari al'umman musulmi sun ci nasara, daga baya kuma ya zama cewa nasarar da suka samu ta gushe zuwa ga rashin nasara in sahhat abin.
Na'am.
Illa kawai daga baya al'umman musulmi ɗin sun sake dawowa.
Na'am.
Wannan yasa a bisa ɗabi'a a bahasi na da salon da muke yi da kuma ɗabi'ar yadda malamai a makaranta Ahlul Baiti alaihimussalam suke gogayya da abin da yake da alaƙa da sira ɗin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bal da sira ga baki ɗaya bi shakalin am, sukan tsaya su yi tahlili wanda ya yi kama da a wannan zamanin abin da ake kira da fashin baki.
Na'am.
Cewa menene ya janyo al'umman musulmi a farkon al'amari sun ci nasara, amma daga baya ya koma
Rukushi.
rukushi. Wanda babu shakka dole ya zama akwai dalilin da ya sa. Bayan da za a yi a farkon al'amari ya zama cewa al'umman musulmi sun ci nasara haka kawai ba li ba la ya koma rashin nasara. Wanda in muka koma ma Alƙur'ani mai girma, musamman ma da ya zama na yi ishara cewa malamai sun yi ishara da nuni akwai ayoyi masu yawa da suka sauka Kan abin da yake da alaƙa da yaƙin Uhud.
Na'am.
Allah, kamar yadda na faɗa, ba bahasi na ba shine shiga bahasin waɗannan ayoyin ba. Almuhimmu bayyana abin da ya auku da kuma wane irin darasi mu za mu iya ɗauka a rayuwarmu, sawa'un a rayuwarmu da sunan al'umma bi shakalin am ko a rayuwarmu ta ɗaiɗaikun mutane bi shakalin khas.
Za mu koya. Na'am.
Abu na farko da malamai suka yi ishara da nuni da cewa ya haifar da matsala wanda har ya janyo a sahabi ɗaya ɗaya har guda 70 suka yi shahada a wannan lokacin, kuma ya zama adadi mai yawa ya ji rauni, ma'al asaf har aka kai ya zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa akwai jayayya da sahabbai suka yi a tsakaninsu da saɓani da suka samu.
Na'am.
Wannan jayayya ɗin da saɓanin da suka yi ta hanyar tsakanin masu cewa kada a saɓa ma umarnin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba da na kar a sauka kan dutse, da masu cewa la, yanzu ai an riga an kammala yaƙi, saboda haka an fara kwasar ganima, za a iya saukowa.
Na'am. Yaƙi. Saboda haka za a iya saukowa.
Sahabban da suke cewa kar a sauka suna cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce mana ko an ci nasara ko an yi rashin cin nasara, duk abin da ya auku muna da buƙatar mu zauna a kan dutsen nan ma damar ba shi ya ba da umarnin a sauko ba.
Cewa mu sauko ba. Na'am.
Wannan shine abin da aya Alkur'ani ta yi ishara da nuni: walaqad sadaqakumullahu wa'adahu is tuhassunahum bi'idhnihi hatta idha fashiltum wa tanaza'tum fil amr wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah.
Man yuridu al-akhirah.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa alkawarin da na yi muku muminai na nasara a Uhudu ma na fa ba ku nasara ɗin nan. Yaushe ne nasara ta na ɗauke ta? Lokacin da kuka yi jayayya, lokacin da kuka yi saɓani, kuka saɓa ma abin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya umarce ku da shi. Me yasa? Me ya kawo jayayya? A cikinku akwai waɗanda duniya ta dame su, shine su je su kwasa ganima. Akwai waɗanda lahira ta dame su, su ne waɗanda suka dage dole menene a tsaya a bi umarnin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Ana yin wannan saɓanin, aka saɓa umarni Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ɗauke nasarar shi. Saboda alƙawarin nasarar shi alƙawari ne masharuti. Wannan ɗaya daga cikin abin da wani lokaci a bisa al'ada da saƙafa ɗin Malam Bahaushe so da yawa muke faɗawa. Da gaske akwai abubuwan da suke Allah subhanahu wa ta'ala ya lamunce ma al'umman musulmai su, amma da sharaɗi ne. Wanda mu kuma mukan yi mu'amala da abubuwa ne ba tare da sharaɗi ba.
Sharaɗi ba.
Cewa kawai tunda Allah ya ce zai yi, ba tare da la'akari da sharaɗin da Allah zai yi ba, kawai za mu ce to wannan aikin Allah ne. Wanda na yi ishara da nuni, wannan yana cikin abin da wani lokaci za ka ga ana cewa wani ya yi imani da ƙaddara, wani bai yi ba. Wanda mafi yawa mutanenmu sun ɗauka ƙaddara wani abu ne da ba sharaɗi, ba sababi, kawai an rubuta an gama ne. Wanda la, ba haka ba ne. Alhaƙu wal insafu. Allah subhanahu wa ta'ala, musamman abin da yake tunda akwai bambanci tsakanin ƙaddara da ƙaza. Ƙada ne za a ce Allah ya riga ya zartar. Wannan ba ina so in shiga bahasin aƙida ba, amma ƙaddara da muke faɗa ba yana nuna Allah yana yi ba sharaɗi ba.
Ya zarta.
Sawa'un mai kyau ne zai kawo mana ko kuma mai mara kyau ne zai auku da mu, duka suna da menene sababba.
Sababi.
Tunda ƙadar yana nuna tsara abu da haddada abu, ko a larabci in aka ce ƙadar yana nufin tsara abu da haddade shi.
Na'am.
Wannan yasa ayoyin Alƙur'ani duk sun yi ishara zuwa ga wannan. Me wannan aya Alƙur'anin take so ta ce mana? Allah subhanahu wa ta'ala yawa mu'minai alkawarin nasara,
Na'am.
amma da sharaɗin kada su yi jayayya. Wannan na farko. Wannan yana nuna in muka haɗu muna so mu yi aiki, ɗaya daga cikin sharaɗin da Allah zai kawo mana taimako, kar mu koma mu rinƙa rigimar cikin gida fa. Muna yin wannan jayayya, Allah subhanahu wa ta'ala kamar yana ce muna a wannan ayar, in kuka yi wannan fa zan ɗauke taimako na da zan ba ku.
Na'am.
Wannan kuma wani abu ne da in muka kalli al'ummar musulmi a wannan duniya muna kallon shi insafi.
Na'am.
Akwai abubuwan da suke ta aukuwa a duniyan nan da a ce haɗe muke. Alhamdulillah, ɗan kwanan nan an samu haɗin kai da ake buƙata, alhaƙu wal insafu.
Na'am.
Amma da a ce tun farko a haɗe muke, wani abu da ake muna a duniyan nan da ba a yi muna shi ba.
Na'am.
Kuma Allah zai iya kawo taimakon nan, amma me yasa ya ƙyale mu? Saboda mun rasa ɗaya daga cikin sharuɗa ɗin, shine mu haɗa kanmu.
Na'am.
Haɗin kai ɗin nan kamar yadda ya auku a kwanakin nan ba yana nuna wani ya bar masaba shi ba. Ai ba wanda ya bar tashi.
Na'am.
Amma wani abu ne da maslahar al'umman musulmi da mutuntaka tana hukunta menene?
Su haɗa kansu a wannan abun.
Mu haɗa kai. Kuma mun haɗa, kuma haɗin kan ya ba da natija, alhaƙu wal insafu. Wanda tun da jimawa da ake cewa a haɗa kai, haɗin kai ba yana nuna ka aje abin da ka yi imani da shi ba. La, kai ta riƙon abin da ka yi imani da shi. Amma muna da wani abu da ya haɗa mu da muna da buƙatar mu haɗu akan asasin shi, wanda kuma maslahar wannan tana koma ya zuwa gare mu ne ga baki ɗayan mu.
Na'am. Na'am.
So ɗaya daga ciki Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa fashiltum wa tanaza'tum fil amr, jayayya kuka yi da rigima.
Mm.
Wannan yasa sharaɗi na farko in ɗauke muku taimakon da na yi muku alkawari, taimako na da sharaɗin kar ku yi jayayya, ku yi saɓani a tsakaninku.
Nasara. Mm.
Wa asaitum, sharaɗi na biyu menene? Kun saɓa ma umarni.
Mm.
Wannan yasa ɗaya daga cikin abin da ya jawo wannan rashin cin nasara ɗin bayan a farkon al'amari nasara tana hannun muminai shine jayayya da saɓani na cikin gida.
Mm.
Duk ko tawilin da malamai suka zo suka yi, waɗanda suka saba suna da uzuri, a ƙarshe bahasi ba na uzuri ba ne ko rashin uzuri. La, bahasi shine me ya janyo Allah ya ɗauke taimakon shi, wannan jayayyar da aka yi.
Mm.
Kuma ƙada'an a wannan jayayyar ba yanda za a yi a ce wai duk cikar masu jayayya suna da kan daidai, ba zai taɓa yiwuwa ba.
Na'am.
Dole ɗaya daga cikin su ne menene wanda yake daidai.
Yake kan daidai.
Wannan yasa Allah ya kira shi wa asaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbun.
Mm.
Kuka saba ma umarnin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bayan abin da kuke nema Allah ya haƙƙaƙa muku.
Mm.
Ni yanzu Allah subhanahu wa ta'ala na yi aiki na, amma da kanku kuka zo kuka menene?
Lalata.
Kuka lalata aikin
Da saɓawar da suka yi.
da saba wadda suka yi.
Mm.
Minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Kuma shi meye mushkilar wannan sabanin? Da mai ikhlasi da mara ikhlasi kowa menene zai ji a jikin shi aka yi saɓani.
Mm. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa.
Wannan abin da aya alƙur'anin nan take nuna mana, masu neman lahira suna da gaskiya, waɗanda suka dage suka ce kar a saba ma umarnin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam suna da gaskiya.
Mm.
Amma kuma da aka yi jayayyar natija sai da ta shafi kowa.
Na'am.
Hada muminan da na kan dutsen ta shafe su, waɗanda suke a ƙasan ta shafe su. Wannan yasa da'iman wa abadan addini yake ce mana kar ku yi saɓani.
Mm.
Saboda shi in kuka yi to abin da zai biyo baya da mai ikhlasin da mara ikhlasin da wanda yake akan daidan da wanda baya akan daidai duka zai hada. Wanda wani abu ne da kuma al'umman musulmi mun kasa ɗaukar darasi da zai amfane mu a rayuwarmu. Wanda ya kamata mu ɗauki darasi. Kullum alƙur'ani na gaya mana kar ku yi saɓani. Ka annahu ka ce mu yi ta saɓani shine abin da menene zai kawo mana nasara, hatta abin da bai da wani amfani maulana. Yanzu ka ɗauki rigima kan carbi, ya halatta a riƙe carbi ko bai halatta ba?
Na'am.
Dan Allah dan annabi wace matsala yake warwarewa? Amma muna da buƙatar har abin da bai da matsalar da yake warwarewa, la a lahira wala a duniya maulana, mu yi ta menene rigima a kai.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala daidai da wannan aya alƙur'ani yana ce mana ɗaya daga cikin abin da ya sa al'ummar musulmi a yaƙin Uhud ya zama cewa nasara ta juye zuwa rashin nasara shine saɓani da aka yi
Na'am.
da saɓa ma umarnin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi. Dalili na biyu da malamai suka kawo shine nau'an ma al'ummar musulmi a yaƙin Badar sun sallama ma Allah subhanahu wa ta'ala.
Sun yarda da ba su da ƙarfi, ba su da dabara sai ta Allah.
Mm.
Amma a yaƙin Uhud nau'an ma suna jin fa yanzu muna fa da yawa fa.
Mm.
Wannan ya sami suke ce ma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ma'aiki mun fa yi galaba da su a yaƙin Badar, alhali muna yan kaɗan.
Mm.
Ina ga yanzu da muna da yawa.
Mm.
Ta yanda yanzu wannan yawan nasu so suna ganin shi wani abu ne da yana da kima da darajar da zai haƙƙaƙa musu gurin menene?
Nasara.
Shi mai mushkilar mutum ya gafala ya manta da Allah subhanahu wa ta'ala, ya ruɗu da yawan kanshi ko baiwar shi ko iyawar shi ko ƙwarewar shi. Irin wannan yana haifar da rashin ɗaukar wazifa da kiyaye ta.
Mm.
Muka buga misali cewa muna da yawa. Muna da yawa, wannan yana nuna ni in ban yi ba wani zai yi.
Wani zai yi.
Saboda haka kowa hisabin shi shine in ban yi ba wani menene zai yi,
Zai yi. Ko kuma in na saɓa wa Allah.
wani ai zai yi biyayya.
Mm.
Wannan kuma wani abu ne muka kalli tsarin, muka kalli tarihin rayuwa musamman ta al'umman musulmi da suke imani da Allah.
Mm.
Na ce musulmi bi shakalin am, wanda ya haɗe dukan annabawa. Duk lokacin da aka samu wata al'umma ta yi gadara da kanta, so Allah subhanahu wa ta'ala ya barta da kanta. Gadaran nan wani lokaci mai yi bai san yana yi ba fa.
Mm.
Saboda al'umman musulmi a nan da suka faɗa ma ma'aiki suna da yawa, ba wai suna cewa ba ma buƙatar taimakon Allah ba ne, la, sun sani cewa akwai taimakon Allah. Amma wannan gadarar muna da yawa, akwai buƙatar Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna musu cewa wannan yawan naku ba shi ne ya haƙƙaƙa muku nasara a Badar ba.
Abadar.
Wannan yasa duk yawan sai da aka waye gari waɗanda suka tsaya ba su ci wace menene hannun yatsa ba. Wanda yake ishara da nuni ba yawan ba ne. Wannan yasa kuma har yanzu al'umman musulmi an yi magana za ka ji an ce muna da yawa, amma yawan menene da ba da wani amfani. Amfani da surar da ya kamata a ce yana da shi.
Mm.
Wa illa da yawan mu yana da amfani da cin kacar da ake ma 'yan uwanmu musulmai a yanzu da ba a yi ba.
Na'am.
Da ba a yi ba. Amma yawa ne mujarradin yawan da a waƙi'i da doron ƙasa ba ka ganin tasirin shi.
Mm.
Wanda da mun amfana da wannan yawa, mun amfana da mun bi hanyar da ta dace, da yanzu wani lissafi ake yi da ba wannan ba.
Na'am.
Kuma za mu iya. Illa yana koma ya zuwa gare mu muhimmi. Wannan kuma nau'an mafa a rayuwa ƙalla waɗanda suke tsere mafaɗawa irin wannan matsala ɗin.
Mm.
Wannan yasa za ka ga a ƙa'ida duk malamin da ya yi karatu kuma da gaske karatu ya yi, so za ka ga zantuka masu gadara, alfahari, nuna na'isa, za ka ga malamai suna cire su. Me yasa? Saboda suna da haɗari.
Na'am.
Ko da ko da sunan wani lokaci kana so ka isan ma da maƙiyi saƙo ne, to amfani da waɗannan kalmomin sukan bar baya da kura. Wannan yasa ya karanta wanda zai yi irin wannan gadarar, face sai Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mishi. Wannan yasa duk waɗanda suka yi karatu, musamman waɗanda suke da alaƙa da abin da yake da alaƙa da tsarkake ruhi da kusanci da Allah, suna jin wani yayi wannan maganar za su ce to ya jira menene abin da zai biyo bayan shi. Wani lokaci kuma ba da wannan yayi ba.
Na'am.
Wannan yasa ƙalla wanda yake shu'urin da ya kai wanda Allah subhanahu wa ta'ala bai sauke shi ba.
Na'am.
So yana da haɗari. Wannan yasa zaka ga da'iman wa abadan bayan Allah sukan yi ko sun yi magana mai kama da irin wannan, to sai sun ƙayyade ta insha Allah.
Mm.
Wanda ɗan abubuwan da ya auku kwana 12 da suka wuce, duk wanda ya bibiya sai da alƙa'id yana magana ƙarshe da ya dariya sai da ya ce insha Allah.
Na'am.
Saboda menene? Shi ka da gaske suna da shiri, shirin da kuma Allah kawai ya sani da su suka sani. Amma kuma duk wannan shiri baya warware matsala. Yana da buƙatar menene?
Neman taimakon Allah.
Jingina da ƙarfi na hakika, wanda shine Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Suna da buƙatar ƙa'idar wa ma ramaita idh ramaita. Kana da buƙatar ka wurga, sannan kuma ka yadda menene Allah subhanahu wa ta'ala ne zai kammala ma aiki. Amma lokacin da ka yi ma Allah gadara, so Allah subhanahu wa ta'ala zai ce wannan muminin masoyina da nake son shi akwai buƙatar in dawo da shi akan hanya. So ɗaya daga cikin abin da ya haifar da mushkila a yaƙin Uhudu, al'umman musulmi suna ganin muna 'yan kaɗan muka yi galaba a Badar, a Uhudu da muka ƙara yawa, wannan yana nuna galaba jazamun ne da kaɗi ne. Alhali a Badar ɗin da gaske sahabbai sun yi ƙoƙari, kuma mun faɗa sun taka rawa, amma taka rawa ce da babu menene, ba alfahari da yawan mu.
Mm. Na'am.
Wanda a nan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu ishara da nuni da cewa ba iya yawan ku ba ne, kuna da buƙatar menene? Nasara daga Allah subhanahu wa ta'ala. Hallana min al'amri min shay'in. Sai da yanzu suka dawo suka gaya ma Allah yanzu akwai wata mafita.
Mm.
So shi irin wannan kowa da yanda yake yi, kuma kamar yadda na faɗa da yawa ana faɗa, musamman ɗalibai masu magana da sunan addini. Wannan yasa za ka ji ana cewa duk mutumin da ya ce babu a duniyar karatu sai an tabbatar mishi da cewa akwai.
Mm.
Me yasa? Kai ba ka san komai da komai da aka rubuta a musulunci ba. Wannan yasa ɗaya daga cikin abin da in zan yi yaren ɗalibai, gane ɗalibin da bai ji gishiri ba shine mai alfahari da cewa babu.
Mm.
Ma damar yana cewa babu babu da wannan, so ƙarshe sai ka tarar da abin nan da yake cewa babu an zo an tabbatar da shi.
Mm.
Wannan masana alƙur'ani za su fi ganewa, mahardata alƙur'ani. Fil a'amil agalab in ka zo kana wa wani iskalin gyaran bai iya alƙur'ani ba, to ƙalla wanda yake wannan iskalin wanda menene bai faɗa ba a gurin gyara aya, shi ma zai zo ya yi kuskuren aya ɗin.
Shi ma ba mashi. Na'am.
So akwai abubuwan da na Allah subhanahu wa ta'ala ne, yana da buƙatar bawa ya yi mu'amala da su a matsayin shi na bawa.
Mm.
Kada ya ɗauki rigar da ba tashi ba ya sanya.
Mm.
Wa illa yana sata Allah subhanahu wa ta'ala zai tabbatar mishi da cewa kai bawa ne, kai ba kowa ba ne. Ba ko wanda kuma duk wani mai hankali sai ya gano cewa wane fa da yake gadara Allah ya nuna mishi fa ba kowa ba ne. So muna da buƙata a rayuwarmu al'umman musulmi mu cire wannan gadara, sawa'un a ɗaiɗaiku ko kuma menene a tafiya ta Allah.
Na'am.
Abu na uku da malamai suka yi ishara da nuni, shi me amfanin wannan tahlilat ɗin da malamai suke yi, shine mu yanzu mu ɗauki darasi.
Na'am.
Wanda ma al'asafi shadid wani lokaci mukan kalli tarihi kawai a matsayin tarihi ne. Na zuwa wani lokaci muka yi magana za a ce kawai tarihi ne ai suke magana.
Mm.
Ka zo ka duba alƙur'ani ka gani ayoyin tarihi da kisa guda nawa ne a ciki, suna da yawan gaske.
Suna da yawan gaske.
Me yasa Allah yake ta faɗa? Saboda ana so mu ɗauki darasi. Wannan yasa a wasu guraren Allah zai ce zan gaya ma menene ahsanul Qasas.
Ƙas.
Ƙarshe me Allah yake cewa wallahu ghalibun ala amrihi a kisa Annabi Yusuf.
Mm.
Allah yana da shirin da ya yi kuma shi yake galaba a shirin shi, wanda ‘yan uwan Annabi Yusuf suna ganin la za su iya canza shirin Allah subhanahu wa ta'ala. Ƙarshe da hanyar da suka bi ta hanyar Allah ya bi menene ya haƙƙaƙa shirin shi, wanda su suka sama ma Allah subhanahu wa ta'ala in sa'at ta'bir hanyar menene ya haƙƙaƙa shirin shi da sura mafi kyau.
Ya haƙƙaƙa da. Mm.
Suka ɗauki Annabi Yusuf suka sayar da shi da sunan menene kar ya zama wata tsiya a ƙauyen Kan'ana.
Mm.
Allah yake cewa kun kai shi gurin da zai zama wata tsiyar da ni nake so da kuma shirin da nake so. Da suka kai shi wani guri da ya fi gurin da suke ci gaba, da ba sa mafarki ko a mafarki nasu ya zama wani shugaba a wannan gurin.
Mm.
Amma haka Allah subhanahu wa ta'ala ya haƙƙaƙa. Ƙarshe ya ce menene wallahu ghalibun ala amrihi walakin na menene la ya'lamu.
Aksar nas la ya'lamun.
So wannan wani abu ne da muna da buƙatar insafi mu ɗauki wannan abin da ƙima da daraja, musamman ma al'asafi shadid yana cikin matsalolin nan a yanzu. Rigima da saɓani, gadara maulana. Na biyu, na uku, nisantar saɓa ma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am.
Sawa'un ma'aiki yana raye ko ba ya raye, abin da ya ce mu riƙe, mu riƙe shi yadda ya faɗe shi.
Ba mu riƙe ba. Wannan yana nuna umarnin shi bai bambanta ba. Ba wani abu ba ne da wani zai ce ai na kan dutse sun saba. Yanzu kai da kake raye, umarni nawa na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam muka riƙe? Madamar muna da buƙatan mu ci nasara a rayuwa, so muna da buƙatar wannan umarnin na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi mana mu riƙe shi.
Na'am.
Saba ma umarnin shi yana nuna rashin cin nasarar menene? Al'ummar musulmi. Wanda abin da ya auku a Uhud. Wannan yasa Allah subhanahu wa ta'ala ƙarshe da suka saba, Allah ya ɗauke hannun shi, suka dawo hallana min al'amri min shay'in. Allah ya ce musu qul innal amra kullahu lillah.
Lillah.
Kuna da ƙarfi na gaske na hakika wanda shine Allah subhanahu wa ta'ala. Yaushe zai taimaka muku? Lokacin da kuka mai da al'amari hakikatan menene zuwa gare shi. Amma wace maidawa? Ba kawai mu ce yanzu mun bar ma Allah ba, lala. Allah ya faɗa sai kun yi aiki sannan zan taimaka muku. In kuka taimaka min a wani lokacin menene zan taimaka. Kuna da buƙatar ku yi naku aiki, ku shirya, ku bahasi ne na yaƙi muke, ya zama kuna da makamai masu ƙarfin gaske da za su iya isa gurin makiya. Duk wani abu da ake buƙata kun shirya kariyar kanku, sannan daga nan sai ku bar ma Allah subhanahu wa ta'ala nashi. Ba ku shiga yaƙin ba makamai ba, la ku ce Allah zai yi bala da makamanku masu kyau masu ƙarfi, sannan menene ku bar ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yana maganar bahasin yaƙi. In kuma muka yi, Allah subhanahu wa ta'ala zai kawo mana menene?
Ɗauki.
Taimako. Za mu harba makami sai ya tafi daidai gurin da yake buƙatar ya sauka, a nan zai sauka. Duk wasu dafa'at na kariya ba su ma san menene ya isa ba. Da gaske mun tanadin makamin, amma kuma a ƙarshe menene?
Allah ta'ala ya ba da nasara.
Allah subhanahu wa ta'ala shi kuma a wannan lokacin zai menene? Nashi aiki.
Na'am.
Abu na huɗu da malamai suka faɗa cewa mu ƙaddara irin wannan gurin mai ba da umarnin ba ma'aiki ba ne.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Mu ƙaddara cewa wani shugaba ne mai hikima wanda a bisa lissafi da zaɓi aka zaɓe shi. Malamai suke cewa yana nuna ƙa'ida ne muna so taimakon Allah ya zo, to muna da buƙatar mu bi wannan umarnin nashi. Me yasa? Wani abu ne da ba haka kawai muka yi ba, babu lissafi ba, ko da ko ba ma'aiki ba ne, balantana ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. La muƙaddara wani shugaba ne mai hikima wanda al'umman musulmi suka ga cewa ya dace ya shiga gaba ya jagorance su a irin wannan yanayi din, akwai buƙatar wannan umarnin da ya ba da a bi shi.
Na'am. Kafacin malam, kun shiga shi wannan makɗaɗin, amma kuma ga lokaci ya yi mana hali ne, za mu je hutun rabin lokaci, da muka dawo sai su malam su ɗora a wannan makɗaɗin insha Allah.
Insha Allah.
Masu kallon mu masu girma, za mu je hutun rabin lokaci, muna fata za ku dakace mu insha Allah. Masu kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci a cikin wannan shiri naku na fiyayyen halitta manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna tattaunawa ne akan maudu'inmu na asasi, wato ma'aiki mai tsira da aminci sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kariyarka, inda su malam suke mana magana akan abin da ya shafi yaƙin Uhudu da muhimman abubuwan da suka faru a cikin shi wannan yaƙi din. Muna fatan kasancewar ku tare da mu insha Allahu har zuwa ƙarshen wannan shiri naku na yau. Akramukumullah, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci.
Barkaka da Malam Shamsu.
Insha Allah su malam za su yi ɗora inda suka tsaya.
Yawa, shi abin da malamai suke faɗa kuma wani abu ne waƙi yin safi bai buƙatar aya ko riwaya cewa malaman nan ina suka samu wannan.
Na'am.
Shi a abin da yake da alaƙa da yaƙi, in aka ce ga wani shine shugaba a yaƙi, wanda bayan da za a ce haka kawai aka waye gari ya zama shugaba, ko dai ya zama al'umma ne suka zaɓe shi in muka yi lissafin irin yaƙin da, ko kuma la wani abu ne da dokoki suka samar da shi. A muhimmin lokacin da aka ce ga wani mai hikima wanda kuma a duniyar masu hankali haka kawai ba a ɗaukar mutum a bashi shugabancin yaƙi. Dole ko dai yana da wata tajriba ce, ko yana da wani ilimi, ko kuma duka abubuwa ne suka haɗu.
Lokacin da ya ba da umarni, kuskure ne waɗanda suke ƙarƙashinsa sai jayayya akan umarnin shi, saboda kaɗan zai hargitsa wannan sojoji ɗin.
Mm. Mm.
To balantana a ce ma'aiki ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba da umarni.
Na'am.
Wannan kuma don mutumin da yake da masaniya akan, ni ba masanin harakar soja ba ne ila akirar ka'ima, amma wanda yake saurara yanda ke dubawa ya san cewa suna da wasu ƙa'idoji da wani lokaci in suka yi mu'amala da kai, mu'amalar da kana gani za ka gane menene wannan soja ne in safi.
Mm.
Wannan ko har da sojojin Allah ɗin tarbiyyarsu daban ne.
Mm.
Wannan yasa in dai kana da ƙwaƙwalwar mutum na aiki, yana ma wata mu'amala za ka gane menene wannan yana so ya mai da kai soja ne. Wanda ma al'asafi shadid wani lokaci za ka ga har da wanda ba soja ba, amma yana mu'amala da ɗaiɗaikun mutane mu'amalan menene soja, wanda kuma ba zai yiwu ba ne.
Mm. Mm.
So muhimmi abin da nake so in ce, shi abin da yake da alaƙa da yaƙi yana da nashi ƙa'idoji ba. Ɗaya daga cikin ƙa'ida, wannan shugaban da ya ba da, ko da ko ba ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba umarni ne, bai kamata na ƙarƙashin shi su tsaya suna rigima da jayayya akan za a bi umarnin ko ba za a bi ba.
Mm. Mm.
Wannan a bisa ɗabi'a har a wannan zamanin, har yau in aka yi haka sai ya haifar ma da menene wannan al'umma da menene matsala.
Runduna matsala.
Kuma mutum ya biye cikar tarihi ya gani, duk lokacin da sojoji suka yi saɓani, wannan ƙalla waɗanda za su yi saɓani ƙarshe menene natija ta haƙaƙa.
Mm. Mm.
Balantana ma a irin wannan guri ɗin da yana daga cikin guri da al'ummar musulmi ya zama cewa sun tare maƙiya da shigowa. Wannan yasa natija matsala ta biyar shine cewa Allah subhanahu wa ta'ala yakan ba da nasara ne ƙari akan wancan sharaɗin da muka faɗa, kar ku yi jayayya,
Mm.
ku haɗa kai, kar ku saɓa ma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da kuma asbabu na zahiri. Kamar yadda muka ɗafi miraran wata kiraran, musuluncin nan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai isar da shi akan asasin mu'ujiza ba.
Mm.
Balantana wala Allah in mun zo mu ce ai mu ba mu da mu'ujiza, saboda haka mu ma ba za mu iya ba musulunci gudunmuwa ba. Me yasa? Saboda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ya zo mu'ujiza ya aiki da ita kalla.
Na'am.
Wannan yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ka'ida: in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum.
Yansurku.
Yaushe Allah zai taimake ku ku ko sun kun fara yin aiki? Allah bai ce zan taimaka muku ba in kuka taimaka mini ba.
Mm.
Cewa ya menene? In kun taimaka min, to ni kuma lokacin zan taimaka muku.
Na'am.
Sai kun fara aiki, kun kiyaye asbabu na zahiri, kun yi lissafi, kun yi tanadi a wannan lokacin, sannan ni kuma in kawo muku menene na ɗauki. Amma ba mu shirya ba, ba mu yi tanadi ba. Wannan yana nuna sai mu zauna muna jiran Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo ɗauki. Har duniya ta tashi Allah ba zai kawo ba. Duk da wani lokaci ba sa so ana faɗa, amma waƙi iya ce.
Mm.
Abin gade da ba ma mun sani mun riƙe muna faɗa, amma mu ce karin magana malam Bahaushe ne, ba karin magana ba ne zalla da ba hikima ba. In kun taimaki Allah, Allah zai taimake ku. Shine malam Bahaushe yake cewa Allah ya ce menene? Tashe in taimake ka.
Tashi in taimake ka.
So kana da buƙatar ka shirya, ka yi naka. Allah subhanahu wa ta'ala ka sani na yi iya abin da zan iya, kuma ya sani. Wannan lokacin ka jira menene? Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo ɗauki.
Taimakon Allah.
Wannan yasa dole kana da buƙatar mu kiyaye sababba na zahiri. Menene zai haƙƙaƙa mana nasara? Da bahasin yaƙi muke. Lokacin da ya zama makaman yaƙin nan muna da su, mun yi tanadin su, mun shirya shiryawa, wannan yake nuna cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya san mun yi namu. Yanzu menene? Sai mu jira nashi.
Na'am.
Nashi ɗin kuma ƙada'an lokacin da muka yi namu zai kawo nashi. Wannan kuma kwana 12 da suka wuce kowa yana gani.
A duniya.
A duniya kowa ya gani, kuma duk wani ba wai kawai musulmai ba, duk wani mai insaniya ba wanda bai ji daɗi ba.
Mm.
Me yasa wannan nasarar ta haƙƙaƙa? Saboda masu yi ɗin sun shirya, sun daɗe, sun yi shekaru suna shiri.
Wanda yanzu da ya auku suka ce to Allah subhanahu wa ta'ala mun yi namu shiri, yanzu menene muna jiran menene? Taimakonka. So muna da buƙatar menene? Mu shirya. Muka shirya sai mu jira menene? Taimakon Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Wanda me ya alaƙa shi da Uhudu? Wannan nakan dutse ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam a lissafi yana nuna akwai buƙatar nakan dutsen nan kar su sauka, saboda ƙwallon ƙwal yana cikin hanyar da mushrikan Makka za su iya kawo ma al'ummar musulmi hari. Sauka yana nuna mun aje sabubba da dalilai na zahiri. Wannan ya sako suna sauka, dama mushrikan sun yi ma wannan gurin tanadi, sai ya zama menene?
Sun shigo
Sun shigo ta wannan hanya din. Natijar shi shine ba kawai wa musulman su gudu ba, la, natija mafi muni shine kaiwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am.
Wanda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ya aje su a nan a lissafi ne na menene? Na zahiri da sababi cewa hanya wahidiya da za a iya fitowa ita ce ta wannan hanyar. Muna da buƙatar wasu sahabbai mu aje su waɗanne iri, waɗanda suna da kibau da sauransu adadi kaza, wanda za su iya menene? Tare maƙiyanmu in suka zo. Wannan yasa da suka tsaya sun taka rawa a menene? Gurin cin nasara.
Na'am.
Da suka sauko kuma sun taka rawa menene?
Wajen rubush.
Gurin rashin cin nasara. So menene wannan hadisar take so ta ce mana? Ɗaya daga ciki, dole fa ku kiyaye sababba na zahiri. Shiri na zahiri da kowa yake yi, kuna da buƙatar mu yi wannan shiri ɗin.
Na'am.
Bayan nan sai mu jira menene? Taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan abu shine abin da Sayyid al-Imam qaddasallahu nafsahu zakiya yake cewa mu al'umman musulmi mu ya kamata mu fi kowa ci gaba a duniya. Ya kamata mu fi kowa ƙarfi a tattalin arziki, mu fi kowa ilimi, mu fi kowa menene ƙarfin soja. Me yasa? Ya ce na farko waɗanda yanzu su suke da wannan ƙarfi ai mutane ne irin mu. Wannan yana nuna mu ma za mu iya. Me yasa ya kamata mu fi kowa? Ya ce saboda muna da Allah, ba su da Allah. So na farko masu yi ɗin nan mutane ne irin mu. Wannan yana nuna duk abin da suka yi za mu iya yi. Don matsayin da suka kai za mu iya kaiwa. Ƙari akan wannan fa Allah ya yi mana alƙawarin in mun yi namu to zai kawo tashi gudunmuwa. Me yasa yanzu muka zauna inda muke? Ana maganar talauci mu ne, ana maganar wasu da ba su da ƙarfi mu ne, ana maganar ilimi za a ga ba a ma sanya mu a cikin lissafi. Allahumma illa sai musulmin da suka riƙe umarnin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da aiki, suka tsayu da aiki. Wa illa in ka kalle mu musulmi bi shakalin am, za ka ga a komai menene mu ne ba.
Mu ne baya.
Wannan yasa za a zo a yi muna cin kasha, muna ji muna gani yan uwanmu ana kashewa, amma ba mu da yanda za mu yi. Ba mu da yanda za mu yi. Me yasa? Saboda ba mu tashi muka yi namu aiki ba. Yaushe Allah subhanahu wa ta'ala zai ba mu nasara in mun taimaka mishi? Wannan aya alkur'ani ce, ba ruwaya ba ce walantana wani ya zo ya mata kwaskwarima ba. La, ƙarara take.
Na'am.
In tansurullaha yansurukum. Wani taimako za ku wa Allah shine ku riƙe sabubba na zahiri. Wannan aikin da kuke so ku yi, menene a zahiri mai irin wannan aikin yake buƙata? Ku samar da su. Daga nan ku jira Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo taimakon shi. Sannan a wannan lokacin yuthabbit aqdamakum, lokacin ne zai tabbatar da ku. Wa illa ba ku shirya ba. Wannan na nuna ba ku taimaka ma Allah ba. Maganar ku samu sabati ku tsaya ba ta taso ba. Saboda ɗabi'ar aikin da kuke so ku yi ba ku yi mishi shirin da kuke buƙata.
Na'am.
Wannan yasa Allah subhanahu wa ta'ala a nan yana so ya ce muna waɗannan sahabban da suka sauka akan dutse, wannan yana nuna sun aje menene? Sababi na zahiri.
Na'am.
Wanda bai kamata su sauko ba. Kuma kowa ya faɗa saukar su ta kawo menene? Rashin cin nasara.
Abin da ya faru.
Abu na shidda wanda ya fi haɗari, muka kalli yaƙin Uhudu, wasu sun munana ma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam zato.
Na'am.
Shine abin da Allah yake cewa ma kana lil nabiyyin an yaghulla. Me yasa na kan dutsen suka sauko? Daidai da wannan aya alqur'ani, suna tsammanin wala Allah ma'aiki zai iya cewa wanda ya ɗauki ganima da abin da ka ɗauka ya zama naka.
So suna ganin to suna kan dutse, wannan yana nuna an kwashe menene? Ganima.
Ganima.
Wanda insafi zaka ce Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa sun muna nama ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zato. Wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawmal qiyamah. Wanda wani abu ne da darasi da za mu ɗauka mu a rayuwarmu, ba iya ma'aiki ba, muminai ma 'yan uwanmu ya kamata mu kyautata musu zato.
Na'am.
Wanda ma al'asafi shadidi muna fama da wannan matsala ne, komai ba Allah a cikin shi maulana. Wanda shi ma mushkila ce mai zaman kanta, saboda raunana mu take. Lokacin da muka munana ma juna zato, maganar mu haɗa kai bai taso ba. Maganar mu zama mu haɗu mu yi aiki ya samar da natija bai taso ba.
Na'am.
Maganar mu dafa ma 'yan uwanmu su ci nasara bai taso ba. Maganar mu taya su da abin da za mu iya da addu'a da abin da za mu iya bai taso ba. Me yasa? Mun munana musu zato. Tubali na asasi na karya al'umma shine munana ma menene? Juna zato.
Na'am.
Babban musiba kuma ina tafi yawa a cikin masu addini, saboda su ba za su taɓa muna na zato ba, ba su musuluntar da muna na zatonsu ba. Kuma mu lura, wannan yasa kuma ba masu shan wahala irin masu addini, saboda mai muna na zato a cikinsu bai muna na zato sai ya musuluntar da muna na zaton shi, ta inda zai ce shi a muna na zaton nan da yake Allah yake wa aiki. Wani Allah kake wa aiki? Allah ya ce ka muna nama bayan shi zato. Zai kawo alfu hujja da alfu dalili, ba Allah wa ila akirul qa'ima, wasa ce ila akirul qa'ima.
Na'am.
Kai ka san abin da yake zukatan mutane ne? In ba Allah mul ghuyuba, me yasa wa ya san abin da yake cikin zuciya? Kai Allah ne, kai aka ka sani, shi ya gaya ma. Amma yana da buƙatar ya kawo alfu hujja da alfu dalilin, ya malkwasa aya, ya canza mata ma'ana, ya canza ma ruwaya, ya kama can, ya kama can, menene? Saboda ya muna nama dan uwan shi zato. Ya haka kuma yana so musulunci ya ci gaba. Yadda muna na zato ne musulunci zai ci gaba. Dole sai mun yarda menene, mun daina muna nama junan mu zato. Wa illa ko har duniya ta tashi ba abin da za mu hasala. Kuma wannan bai da alaka da cewa ina da ikhlasi, wala komai ikhlasin ka. Musamman maza ikhlasi ne zai ce zai sa wannan asbabu ne, sababba ne na cin nasara. Ko kana da ikhlasi in kai yi ba daidai ba, wannan baya hana menene ka ga ba daidai ba.
Na'am.
Kamar mutum ne ya ce yana da ikhlasi, Allah subhanahu wa ta'ala yana so ya hau bene mai hawa 100 ya faɗo da kai. Ya ce wannan ikhlasin shi ya faɗo da kai zai hana shi ya karkare.
Ya ji ciwo.
La, wannan bai da wani alaka da ikhlasin ka. Shi ikhlasi yana amfani ne a gobe kiyama gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Amma natija a duniya tana da buƙatar ka kiyaye asbabu. Yaushe ikhlasin zai yi amfani? Wala Allah wani zai ce judi ka ce ikhlasi bai da amfani. La, ni ba haka nake cewa ba. Ikhlasi yana amfani ne lokacin da ka kiyaye asbabu.
Na'am.
Wannan lokacin Allah zai kalli zuciyarka. Amma komai kyan ikhlasin ka ba kiyaye asbabu ba, Allah ba zai baka nasara ba, tunda ba haka kawai Allah yake ba da nasara ba.
Na'am.
Ba haka kawai Allah yake ba da nasara ba. La, dole akwai buƙatar kiyaye menene?
Dalilai.
Asbabun da za su kai zuwa ga nasara. Bayan ka gama kiyayewa sai ka jira wane ne? Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo ma. Ɗaya daga cikin abin da yake hana tafiya wannan kuma bai buƙata aya ko ruwaya ba, shine munana ma juna zato. Wannan yasa maƙiyanmu in suna so su shagaltar da mu, za su shagaltar da mu da menene? Mu yi ta munana ma juna zato, munanawar mu yi ta rigima maulana, ba za mu motsa mu yi aiki ba.
Kawo kanmu.
Duk wanda ya ɗauko ba Allah yake nufi ba, ba Allah al'amarin shi, mummunan manufa yake, Allah ya kakar alƙa'ima. Ana wani sun kai 313 mai maganan nan kace Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mishi wahayi ya gaya mishi. In kace ina ya samo a wannan lokacin ne zai zaka ga ya fara kame kame. Kuma ya fi komai sauƙi muna na zato. Saboda ai ba dalili yake buƙata. Kawai zan cewa ne ba Allah al'amarin shi.
Kaza ne.
Wanan nan ka shiga zuciyar shi, Jibril ya zo ya gaya ma. Wanan nan wani ma za ka ga wanda yake muna nama zato bai taɓa magana da shi ba, amma zai yanke mai hukunci ya ce kaza ne mahangar shi ila akiril qa'ima. Kai baka san shi ba, ba ku taɓa magana ba, kai ba wahayi ake ma ba, ba Jibril ya zo ya gaya ma ba, ta ina ka gano ba Allah al'amarin shi? Ka gano me ra'ayin shi, me mahangar shi? Kana da wane ne zaka faɗi mahangar shi da ra'ayin shi wanda ka sani kun shaƙu da shi, la aƙalla zaka iya cewa ta hanyar zantukan shi na fahimci ina ya dosa.
Mutumin da baka san shi ba, baka taba magana da shi ba, kawai yana motsawa ba Allah a ciki, ila akhiral qa'ima. Wannan kuma gashi nan, kuma wannan bai keɓanta da wata makaranta ba banda wata ba. Haka muke ma junan mu mummuna na musu menene zato.
Zato.
Ana fara zaka ji an ce ai ba Allah a ciki. Kai ba kai ne Allah nan ba. Allah ɗin nan bai buƙatar kai mishi aiki, ya san masu yi dan shi, ya san menene waɗanda ba dan shi suke ba, bar shi ya aikin shi. Amma daga sunan menene ba Allah ila akhiral qa'ima, sai mu shagaltu menene da matsala. Wannan ɗaya daga cikin darasin da muke da buƙata mu ɗauka wanda ya haifar da cewa a yaƙin Uhud musulmi su kasa cin nasara shine menene? Muna na zato. Kuma duk ya fi muni wa suka muna na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am.
So wanda ko da mumini ne aka muna na mazato, ba dole Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo nasara ba. So wani abu ne da kamar yadda na faɗa muna da buƙatar mu yi ta'amuli da al'amura kamar yadda suke. Idan wani abu ne da ya bayyana, wala Allah wani zai iya cewa to Judi kana so ka ce kuma kar a ɗauki mataki. La, ba haka nake cewa ba. Shi mutum ya zo ya yi aiki saraha, dalili da hujja yana nuna ga mahangar shi, wannan dama dole mutane su ce ga abin da yake nufi.
Na'am.
Amma ba kuma bai ba mummuna na mishi menene ya zato ba, kuma akan abin da muke zato. Malamin wani lokaci ma ba zato mutane suke yi ba saboda musamman ma zato a duniyar karatu, la akalla za ka iya cewa wani abu ne da mutum yana da zato, za ka iya cewa 70 cikin 100 yana da dalilai.
Na'am.
Ba shi ne zanno ba malam Shamsu.
Mm.
Amma shi mu ba ma zanno ba ne, mu wahami ne fa, wahami ne kawai.
Mm.
Abu kawai bai yi min ba zan ce ba Allah ku a ciki, ba daidai ba ne. Da wani dalili lokacin mutum zai rinka kame kame. Labal ma wani lokaci ba wahami ba ne, ƙage ne, ƙarya ce ake ƙirƙira, kuma mutum ya sani ƙarya ce kuma ya gina hukunci haka.
Mm. Na'am.
So wani abu ne da muna da buƙatar mu yi kanmu karatun ta natsu. Wannan kuma in muna so mu ci nasara, muna so wannan rayuwar ba daɗi da muke ta fama da ita, mu a wahalce, ‘ya'yanmu a wahalce, jikokinmu masu zuwa in ba mu canza ba a wahalce, ta taɓa kunne ma har duniya ta tashi haka za mu tafi. Wanda ya kamata mu wa kanmu faɗa. Muna da buƙatar mu canza wannan menene salon. La aƙalla akwai abubuwa da yawa in muka kyautata ma juna zato za su iya warwarewa, saboda akwai mutane masu yawa da za su iya ba da gudunmuwa a cikin al'umma. Amma lokacin da suka ga ana muna na zato, me zai yi?
Mm.
Kowa kame hannun shi zai rinka yi fa, ba zai zo ba mana. So kuma yanzu ka zo ka ce taimaka ma addini, da gaske ne taimaka ma addini ne, amma babban taimakon da za ka wa addini kai ka daina muna nama mutane zato mana. Kai kar ka yi aikin nan ba mushkila, ko ma ka yi kallo, la aƙalla taimaka ma al'umma, daina muna na musu zato mana.
Mm.
Amma zai muna na zato kuma ya zo ya ce ma menene ba a aiki. Ya kai muna na zato Allah kake wa aiki ne, Allah ne yake cewa kawa bayin shi hukunci. Almuhimmin wannan wani abu ne da ma'al asafi shadidi ya haifar da matsala a Uhudu, wanda kuma babban musiba wanda aka muna na mazatan mai muqabil qawmi qausaina aw adana ne ma yantiqu anil hawa ne in huwa illa wahyun yuha.
Illa wahyu.
Wanda wannan ne ina budawa ne saboda menene mu a rayuwar mu mu ɗauki darasi.
Mu ɗauki darasi a rayuwarmu ta yau. Na'am.
Madamar kuma ba mu ɗauki darasi ba, wannan yana nuna natijar da na farko suka sama mu ma dole mu sama.
Mu ma za mu ci karo da ita.
Ma'aiki na ciki Allah ya ƙyale wannan natijar ta uku. Ba na tsammanin al'ummar musulmi suna da wani da ya kai ma'aiki.
Mm.
Yanda na farko suka muna na zato natija ta zama haka, mu ma yanzu muka muna na za ta zama. Duk bayan Allah da duk kusancin mu da Allah ko da ya ba mu da mai mukamin kaba kausai na a cikin mu, ba a cikin mu ba halitta Allah ka cokar babu irin shi. Amma haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙyale ta uku.
Na'am.
Me yasa? Ka'ida ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. In zai yara mutane ɗaya daga cikin kaddara Allah akwai wannan.
Mm.
Allah ya kaddara, ya zartar, alƙalami ya rubuta, an ɗauki alƙalami, takarda menene ta bushe.
Ta bushe.
So muna da buƙatar in muna so mu kai ya zuwa ga natija shine kada mu muna na zato, musamman a tafiya ta al'umma, saboda tana arkala aiki, tana rasasa, tana janyo rashin cin nasara. Wannan a dunkule abubuwan da malamai suka yi ishara da nuni ya zuwa gare su, wanda insafi wasu abubuwa ne da da yawansu bin kwakwafin al'amura har a yanzu yana tabbatar da su.
Na'am.
Abu na gaba da yake da mahimmanci Shine haƙuri, wanda za ka iya cewa ɗaya daga cikin mushkilar da ta auku a yaƙin Uhudu shine wasu ba su yi haƙuri ba. Wanda kuma in muka kalli ayoyin Alƙur'ani za mu ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ba haƙuri muhimmanci, amma haƙuri haƙurin Alƙur'ani. Saboda akwai haƙuri na Alƙur'ani, akwai haƙurin da la ya yi hannun riga da Alƙur'ani. Illa ma al'asafi shadidi, za ka ga mafi yawa haƙurin da muke ta faɗa haƙuri ne da ba na Alƙur'ani ba insafi. Am hasibtum an tadkhulul jannata. Wannan kaga Allah ya ce kuna tsammanin ku shiga aljanna ba tare da menene ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya san me wane ne alladhina jahadu minkum wa ya'lamu menene sabirina. Yaushe Allah zai ba da nasara? Sai an samu masu haƙuri. Wane ne zai samu kyakkyawar rabo? Wato me Allah subhanahu wa ta'ala yake so ya ce mana a dunkule, kyakkyawar rayuwa a duniya da lahira tana da alaƙa da menene? Haƙuri.
Haƙuri.
A wata aya Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ba wani ma'aiki, ba wani annabi da waɗanda suka yi yaƙi tare da shi face menene? Sai ka tarar da waɗanda suka ba da natija waɗanda suka yi haƙuri ne. Wa mastakanu wallahu yuhibbu menene? Sabirina. Me yasa Allah yake son masu haƙuri? Saboda su ne bayan Allah da za su kai ga menene? Natija. Wannan ayoyin Alƙur'ani ne masu yawa.
Na'am.
Illa bahasi ina yake, me ma'anar haƙuri? Haƙuri a mahanga Alƙur'ani daban, haƙuri a mahangar masu mulki daban. Haƙurin da yanzu muke taraddadawa haƙuri ne na masu menene? Na zaluman duniya in saka biyar. Shine menene? Ku zauna ku yi haƙuri su ta zaluntar ku rayu a kaskanci. Don aka motsa ku yi haƙuri. Wannan haƙuri ne da nesa ko a kusa Alƙur'ani ba shi yake nufi.
Na'am.
Me haƙurin Alƙur'ani shine dai wannan haƙurin da karin maganar Malam Bahaushe yake faɗa, mai haƙuri kan dafa dutse. Wanda yake nuna ma menene yana da wani hadafi da yake so ya haƙƙaƙa, saboda ya cimma wannan hadafin yake haƙuri.
Ya cimma.
Haƙurin da muke yanzu haƙuri ne da muna da hadafi, la haƙuri ne na mu zauna a yi ta zaluntar mu maulana. Wannan yasa za ka ga wa suke cewa ya haƙuri wanda aka zalunta maulana. Ya kuma mu kalli ɗabi'a musamman ta Malam Bahaushe, ba kuma iya Malam Bahaushe ba ne. Wani abu ne masu mulki suka zo suka samar wanda zai hidimta ma maslaharsu. Sai aka samu miyagun malamai suka musuluntar da wannan aikin, wanda ba wanda yake amfana da shi face wane ne? Masu mulkin, masu su zo su yi ta zaluntar ku, ana ce muku menene? Ku yi haƙuri. Alhali haƙurin Alƙur'ani shine ka yi haƙuri saboda ka kai ya zuwa ga natija. In na yaren Sayyid Murtada yake cewa ka yi haƙuri saboda ka ga bayan zalunci maulana. Ba ka yi haƙuri a zalunce ka ba, la, ka jure ka yi haƙuri saboda kana son menene? Ka kawar da zalunci. Ba haƙurin ana zaluntar ka ba kai haƙuri, wannan ba haƙurin Alƙur'ani ba ne. Haƙurin Alƙur'ani shine haƙurin menene? Kana da hadafi na kana so adalci ya wanzu, za ka yi haƙuri ka sha wahala, ka jure, ka yi ta aiki, kana baka yarda ba saboda ku inganta tattalin arzikinka, mu inganta tattalin arzikinmu, mu sama makanmu da tsaro, mu samar da tarbiyya mai kyau, mu samar da ilimi mai kyau, mu samar da lafiya. Duk a yaushe a aikin sai an samar da wannan mahakura. Ba mu zauna ba muna jira muna to ya za mu yi wannan, sai dai mu yi haƙuri ran da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan haƙurin menene? Haƙuri ne a mantikin azzalumai da masu zalunta al'umma, kuma irin wannan suke so.
Dan ya zama cewa sun tabbata a zaluncin da suke ma mutane.
Saboda wannan ne zai share musu fage menene? Sai ta zalunce su.
Na'am, gafarta malam, muna godiya sosai da waɗannan bayanai. Insha Allah za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai su malam su ɗora inda suka tsaya.
Masu kallon mu masu girma, za mu je hutu rabin lokaci, muna fata za ku dakace mu insha Allah. Masu kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci a cikin wannan shiri naku na fiyayyen halitta manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna tattaunawa ne akan maudu'inmu na ma'aiki mai tsira da aminci sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kariyar kai, inda su malam suke mana bayani akan abin da ya shafi yaƙin Uhud da muhimman abubuwan da suka faru a shi wannan yaƙi din. Wannan lokaci ne na sauraron kiraye-kirayenku da saƙonninku. Muna fatan kiraye-kirayenku insha Allahu da kuma saƙonninku. Muna fatan kasancewar ku tare da mu har zuwa ƙarshen wannan shiri naku na yau insha Allah. Akarmukumullah, barkanmu da dawowa hutu rabin lokaci.
Barka ka da Malam Shamsu.
Insha Allah su malam za su yi ɗora inda suka tsaya.
Malam Shamsu, muna ƙoƙari ne mu yi maganar wani abu da yana cikin abin da ya janyo rashin cin nasara a yaƙin Uhud.
Na'am.
Wanda kuma a rayuwarmu ta yau da kullum wasu musibin da muke a ciki yana da alaƙa da wannan lissafi.
Na'am.
Shine me ake nufi da haƙuri a musulunci? Wanda za ka ga in ka kalli al'ada da saƙafa ɗin wani ba'alin musulmai, ka ce haƙuri a musulunci yana nuna kawai kai ka zauna a yi ta zaluntar ka. Wanda ƙarshe in ka yi haƙurin aka yi ta zaluntar ka, me kake so ka haƙƙaƙa ne? Shine magana. Da wani lokaci akwai abin da a yaren masu bashin faƙin siyasa, ko mu ce a yaren siyasa, suke kira da menene? Asabrul istirateji. Haƙuri, amma haƙurin da akwai hadafi da mutum yake so ya haƙƙaƙa. Wanda za a yi taima abu ka shanye. Me yasa? Saboda kana da wani abu da kake so ka cimma. Shine dai abin da Malam Bahaushe yakan ce mai haƙuri yakan dafa dutse.
Sai dafa dutse.
Wannan haƙuri ɗin shine haƙurin Alƙur'ani, haƙurin ruwayoyi.
Na'am.
Wato kuna da wani hadafi da kuke so ku haƙƙaƙa, amma akan haƙƙaƙa wannan hadafin sai ku haƙuri, ku yi tahammulin cutarwa. Me yasa? Saboda ku kai ya zuwa ga wannan hadafi da muke so mu isa ya zuwa gare shi. Lokacin da ya zama muna ana ta yi muna haƙuri, in ya zama akwai wani hadafi da muke so mu cimma mai daraja da ya cancanci mu yi wannan haƙurin, wannan sai mu ce haƙurin Alƙur'ani ne. Amma ya zama la ba wani abu da za mu cimma, bal ma zilla ce da ƙasƙanci, wani yana nuna wannan haƙuri ɗin bai da alaƙa da haƙurin Alƙur'ani, bai da alaƙa da haƙurin menene? Ruwayoyi. Duk wani haƙuri da ruwaya ta yi magana, haƙuri ne da in ka yi to akwai wani hadafi mai girma da za ka cimma.
Na'am.
Wannan kuma shine lissafin hankali. Hankali ya ce in yi tahammuli, in jure, saboda ina da menene?
Manufa da hadafi.
Manufa da nake so in cimma.
Na'am.
Wannan kuma muka kalli ayoyin Alƙur'ani, za mu ga la wannan abin Alƙur'ani yake nufi. Qalu rabbana afrigh alaina sabran wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmil kafirin. Me yasa suke neman Allah ya ba su haƙuri? Saboda suna yanzu suna fito na fito da kafirai. Za mu yi tahammulin komai saboda wannan mushkila ɗin na waɗannan kafiran da muke fuskanta mu iya haƙƙaƙa shi. Wanda yana nuna haƙuri ne menene da akwai hadafi da za a cimma. Wannan yasa muke da buƙatar mu jure wannan haƙuri ɗin. Da za a fuskanci Fir'auna, rabbana afrigh alaina sabaran wa tawaffana muslimina. Muna da hadafin wannan Fir'auna ɗin mai zaluncin nan wanda yake zalunta al'umma, muna so mu fuskance shi. Allah, muna da buƙatar ka azurta mu da menene? Haƙuri. Me yasa? Saboda wannan hadafin da muke da shi na cimma, na ƙoƙarin fuskantar wannan Fir'auna.
Muna da kira, gafarta malam, afwan. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sunana Idris.
Assalamu alaikum.
Na
Kaman wayan tana ɗan yankewa haka.
daga nan garin Kano na.
Ina mai jinjina ne da.
To malam, muna godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi ya bar zumunci.
To muna godiya sosai, Allah saka da alkhairi. Wayan ta yanke kuma sai ya zama na cewa sautin yana kakkatsewa, amma dai muna godiya sosai da gudunmuwarku, Allah ya saka da alkhairi. Na'am, gafarta malam.
To wanda in za mu yi kalma ɗaya, me haƙuri a musulunci shine mutum ya jure ma tsanani da wahala saboda yana da wani babban hadafi da yake so ya isa ya zuwa gare shi.
Na'am. Mm.
A musulunci hadafin nan ya zama hadafi ne da ya dace da shari'ar musulunci.
Na'am.
Wannan sai a ce wannan mai haƙuri ne. Wannan shine zai shiga sahun waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala yake so.
Mm.
Wannan shine zai shiga duk bayanin da ruwayoyi suka zo, kamar Imam Ali alaihi salam yana cewa haƙuri shine kan jikin ɗan adam, haƙuri matsayin kai yake a jikin mutum.
Mm.
Wanda in ya zama mutum babu kai zai zama menene? Babu shi.
Ba mutum.
Mutumin da bai da haƙuri, amma wani haƙuri? Haƙuri da za ka jure ma wani abu saboda kana da hadafi kyakkyawa da kake so ka isa da shi.
Mm.
In zan yara sayar murtada, haƙuri saboda menene? Ka kawar da zalunci. Wannan da sunan al'umma. Wannan yana nuna da al'ummar da take haƙuri, yaushe za ta yi haƙuri? Lokacin da take ƙoƙari ta samar ma da kanta menene? Rayuwa mai kyau.
Mm.
Wannan sai a ce haƙurinsa haƙuri ne istirateji, haƙuri ne haƙurin alƙur'ani, haƙuri ne da ya dace da duniyar masu hankali da lissafi.
Mm.
Amma ya zama la haƙuri ne da ƙarshe bayan an yi shi ba abin da zai samu fa. Wannan haƙuri ne da bai dace da alƙur'ani ba, haƙuri ne da bai dace da menene? Duniyar masu hankali ba, saboda ba ranar da matsala za ta warware.
Mm.
Haƙuri ne na menene? Na menene? Na ɗaukar zilla. Wannan yasa Imam Husaini alaihi salam, muna cikin Ashura, wannan yasa ya yi ta ce ma al'umma shi menene? Da sahabban shi, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Me yasa? Haƙuri ne na hadafi.
Mm.
Me alaƙar wannan da yaƙin Uhudu? Shine da waɗanda suka gudu sun yi haƙuri, sun jure ma wannan wahala, tare da cewa ai da gaske waɗanda suke kan dutse su suka sabbaba matsala ɗin nan, da abin da ya auku har aka kai ga jikin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam da bai auku ba.
Na'am.
Me yasa? Haƙuri ne da na yaƙar shirka, haƙuri ne na menene? Na kariyar kai. Saboda haka al'umman musulmi suna da hadafi mai girma mai daraja na shine menene? Kare kansu da kare addinin musulunci, kare musulunci da al'umman musulmi. A nan gurin akwai buƙatar menene? Haƙuri.
Mm.
Wanda kuma kamar yadda tarihi ya tabbatar, wani ba'alin musulman sun iya dagewa, wani ba'alin musulman kuma sun kasa yin haƙuri a wannan gurin, ba su samu sabatin haƙuri ba.
Mm.
Wannan ba su samu abin da menene tabbatuwa a wannan muhalli din ba. Wanda me yasa na wasa a shi na faɗa, mu muna yin wani abu ne da muna da buƙatar a rayuwarmu mu ɗauki darasi, wanda muna da buƙatar duk gurin da ake cewa mu yi haƙuri ko muke haƙuri, mu kalli kanmu.
Na'am.
Idan haƙuri ne da a ƙarshe za mu dafa dutse, wannan haga haƙuri ne mai kyau.
Na'am.
In ko la haƙuri ne da ba fa wani abu da zai auku, wannan muna da buƙatar mu canza shi. Alhaƙu wal insaf bai cikin gurin da Allah subhanahu wa ta'ala ya nemi mu yi haƙuri. Muna da buƙatar yanzu mu canza lissafi bayan wannan, to sai menene? Saboda in aka ce ka yi haƙuri, to wannan yana nuna bayan haƙuri akwai wani hadafi mai mahimmanci da al'ummar musulmi za su samu. Wannan sai a ce yau da gaske haƙuri ne mai ma'ana. Kila bari buga misali.
Na'am.
Mai gida ne, an samu matsala a lissafin na tattalin arziki, sai ya zo yana ce ma mazauna gida ɗin, ku yi haƙuri. Da wace ma'ana? Yanzu yana ƙoƙari ne ya samar da hanya ta inganta tattalin arziki, wanda in ba a yi haƙuri ba aka tasa aka sa gaba a ɗan abin da yake, za a wayi gari fa a faɗa matsalar da za a koma hannu rabbana. Amma yanzu yana cewa a yi haƙuri, ɗan wannan abin da muke samu ina ta ƙoƙari in ƙara bunƙasa shi, in muka ɗan haƙuri na wani lokaci za mu tsallake bodar talauci.
Mm.
Wannan sai mu ce haƙuri ne istirateji, haƙuri ne mai ma'ana.
Mai ma'ana.
Me yasa bayan haƙurin nan za a warware wata matsala? Wani hadafi akwai mai girma shine muna buƙatar wannan gidan matsallake bodar talauci. Wannan sai a ce haƙuri ne menene mai ma'ana.
Mm.
Amma in ya zama haƙuri ne irin na al'ummanmu, to ai haƙuri, amma ba wani aiki da ake na warware matsalar. Wannan yana nuna haƙuri ne da to bayan haƙurin nan sai me to?
Mm.
Wala Allah wani ya ce Judi kana nufin a yi fauda da dajja hatsaniya? La, ba magana hatsaniya ba ce. Me yasa za mu yi haƙuri, haƙurin da bai warware matsala? Yammi muke buƙata, menene za mu yi da zai warware matsala? Ba haƙuri ba ne yanzu ba, tunda haƙurin nan ba zai warware matsala ba, ba wani abu da zai hassala muna, ba maganar hatsaniya ba ce. La, a duniyar hankali da lissafi wannan matsalar menene hanyar warware ta? Sai mu kama hanyar. Amma mu yi haƙuri, wannan yana nuna menene? Ba za mu motsa mu warware matsala ba.
Mm.
Yana da ma'ana wannan haƙurin bai da wani amfani.
Na'am.
Kawai sunan shi menene? Zalla da kaskanci.
Na'am.
So muna da buƙatar mu yi tsari. Daga nan ne kuma maganar Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa in mun taimaka mishi zai taimaka mana. Saboda yanzu matsala ce Allah ya sani, yanzu mun yi tunani ga abin da zai warware matsalan nan, sannan mun motsa mun yi aikin da zai warware, sai a zo a ce to a yi haƙuri. Kamar shugaba ne yana gudanarwa a ƙasa, an samu matsala, yanzu an yi tsarin ya za a yi a samar da tsaro, kuma ana kan aiki, kuma da gaske za a ci, sai a ce mutane ku yi haƙuri, insha Allahu za a warware wannan matsala ɗin.
Na'am. Mm.
Wannan kaga sai a ce menene?
Mm.
Haƙuri ne na Allah da Annabi, haƙuri ne da yana da ma'ana.
Mm.
Amma ba tsarin komai kuma a ce a yi haƙuri zuwa yaushe? Wannan bai da ma'ana.
Muna da kira gafarta malam.
To malam,
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To malam, kiran namu ya yanke, muna godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi, muna fatan za a ƙara gwada kira ɗin insha Allah. Na'am gafarta malam.
yawa to abin da nake so in ci in ambata ko kuma malamai suke bayani, shi akwai haƙuri na Alkur'ani, shine ka jure, amma a yaushe?
Mm.
A hadafi da kake so ka haƙƙaƙa.
Na'am.
Wanda in misali mai kyau da mutane za su iya ganewa, masu karatun boko a gurarenmu, za ka ga mutum ana ta ce mai ya haƙuri, iyaye suna ta kashe kuɗin makaranta. Duk me yasa ake jurewa? Ana kyautata zato da tsammanin bawan Allah nan in ya kammala karatu akwai wani abu hadafi da zai isa ya zuwa gare shi.
Mm.
Wannan haka sai a ce haƙuri ne na Alƙur'ani, haƙuri ne na masu hankali. Kuma za ka ga daidai lokacin da yake zuwa makaranta da iyayensa suke kashe kuɗin makaranta, duk wani abu ne da menene baya da daɗi.
Baya da daɗi. Walala wani lokaci ma zai ci karo da ƙila tsanantawa daga wasu malamai, walala musamman a mustawan university.
Amma yawwa ka gani, a daki yaron a yi menene, wani lokaci ya je ya kwana a makaranta, wani lokaci haka dai za ka ga ana ta ce mai yayi haƙuri, yayi haƙuri, lokaci ne menene mai wucewa.
Mm. Mm. Zai wuce.
Duk me yasa? Saboda akwai wani hadafi da shi ne ya kammala wannan karatun. Wannan karatun in ya kammala, la aƙalla a yaren da suna cewa zai samu aiki, a yaren yanzu za mu ce la aƙalla zai taimaka mai gurin menene ya rayu rayuwa mai kyau a duniya.
Mm. Ya inganta rayuwar shi.
La aƙalla ko da bai samu aiki ba dai karatun shi ba zai tafi menene a banza ba.
A banza ba. Mm.
Ko me yake yi wannan karatun yana da rawa da yake takawa a rayuwar shi.
Muna da kira gafarta malam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Barka da wannan lokaci.
Na muna muku barka da zuwa a Wilaya TV Hausa.
Alhamdulillah, masha Allah. Na bugo na yi farin ciki na kuma na yi godiya da wannan tasha.
Na'am.
Babu shakka kullum na bibiyar yadda ake wayar da mu, ake faɗakar da mu akan lamarin addini.
Na'am. Na'am.
Alal haƙiƙa ina koyon wasu abubuwa daga gare ku.
Na'am.
Wannan ƙabiyar ta yaƙin Uhud,
Na'am.
a yadda nake kallanta sunna ce ta Allah.
Na'am.
Ba a gane waye na gaske sai an shiga cikin yanayi.
Na'am.
Akwai abubuwa da yawa waɗanda ba za su yi lahi, muna farin ciki kuma mun gane.
Na'am.
Abin da muka fahimta shine duk wani wanda ya jingina kansa da wannan tafiya ta Ahlul Baiti yana gamuwa da wato bikadil mai ake cewa yana gamuwa da imtihani.
Na'am. Na'am, jarabawa.
Wannan imtihani wannan abu ne wanda ba mu da labarinsa gaba ɗaya, an ɗauke mana shi daga cikin abin da muke iya gani a matsayin mu na almajirai.
Wallahi sai da Allah ya kawo wannan tashar tukunna da muke gane me ake faɗa.
Na'am.
Ina yi muku kyakkyawan fatan alkhairi. Wannan sun Allah ya bani dama da zan ziyarci mun nima an sa hannuna cikin wannan tafiya da ake.
Ya Allah.
Ina godiya, muna godiya, Allah ya karɓa daga gare ku. Kuma Allah ya kawo mafita a dukkanin al'amura. Allah ya karɓa daga gare ku, Allah ya saka mu da.
Ya Allah.
Kuma da abin da ake wallahi abubuwan da daidai kuma ana ilmantar babu inda muke samu wannan ilimin.
Ya Allah.
Allah ya saka mu da alkhairi.
Na'am.
Masha Allah.
To muna godiya ƙwarai malam.
Muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi, duk da malamin bai gaya mana sunan shi ba, afuwan.
Sunana Idris.
Na Malam Idris daga ina?
To Malam Idris, muna godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
Yawwa. Daga Kano, jihar Kano ne.
To Malam Idris, muna godiya ƙwarai, Allah saka da
Malam Idris Kano, muna godiya sosai Malam Idris da wannan bayanai naku, Allah ta'ala ya saka da alkhairi ya musharaka da ku alada insha Allah.
Amin, amin Allah.
Su malam kuma suna godiya, sun ji ku sosai.
Masha.
To muna godiya.
Na'am, gafarta malam.
Yau to muhimmi ni ina so in bayyana haƙuri ne a mahanga Alƙur'ani wanda muke da buƙatar shi a duk wani al'amuranmu.
Na'am. Na'am.
In ya zama haƙuri ne da bayan shi akwai wani hadafi mai kyau da za mu isa ya zuwa gare shi, wannan haƙuri ne da Allah yake so, ma'aiki yake so, muminai suke so, wanda shi ne abin da zai zama cewa ya haƙƙaƙa hadafi.
Mm. Mm.
Sawa'un mutum shi kaɗai ne, al'umma ce, gida ne, family ne, ko menene, in ya zama haƙuri ne da akwai shiri da in aka yi shi za a kai ya zuwa ga natija, wannan sai a ce haƙurin Alƙur'ani ne.
Mm. Mm.
La na faɗa ba kuma yana nuna cewa to in ba a yi ba sai menene, la shi menene, mu duba matsala ɗin nan ya za a yi a warware ta.
Mm.
Kar mu yi haƙurin da bai da ma'ana. Yanzu bari in buga misali. Kila mai gida ne ba abin da za a ci. Ba ana cewa kuma a yi hayaniya ba, tunda hayaniyar ai ba za ta kawo ba.
Mm.
Amma kuma a zauna babu tsari shi ma menene ba zai kawo ba.
Bai ba.
Amma yanzu da gaske babu, kuma babu babu.
Mm.
Amma kuma akwai wani tsari da aka yi da ana kyautata zaton cewa za a warware matsala nan gaba. Wannan sai a ce haƙuri ne da musulunci yana goyon bayan shi.
Mm. Mm.
Ni me nake so in ci, wani lokaci muna haƙuri a gurin da ba buƙatar shi, saboda haƙuri ne da bayan shi sai me ba komai.
Mm.
Wannan shine haƙuri a musulunci.
Mm.
Lokacin da ya zama muna da hadafi mai kyau, to yanzu muna da buƙatar mu jure ma haƙurin. In muka yi haƙuri kuma kaga ibada ce, wani abu ne da Allah yana son irin wannan haƙurin. Wanda kaga in muka jingina shi da yaƙin Uhudu, waɗanda ba su samu sabati ba a wannan guri ɗin zai zama sun rasa menene wannan haƙuri ɗin.
Mm.
Waɗanda kuma suka dage sun samu menene wannan haƙuri. Me wani darasi mu yanzu za mu ɗauka? Na farko, muna da buƙatar ya zama muna da wani hadafi sannan mu yi haƙuri. Na biyu, a wannan hadafin to muna mu tabbata mu shirya fa ba wani abu ne cikin sauƙi za mu isa ya zuwa gare shi ba. Dole sai an yi menene haƙuri.
Na'am.
Wanda kuma wani lokaci Malam Bahaushe muna da gaggawa insafi. Duk wanda ya rayu a rayuwa ta Malam Bahaushe, musamman in ya fita, so zai gano cewa ai da gaske Malam Bahaushe yana da gaggawa. Kuma wannan wani abu ne da yana da sakamakon gurin da muka samu kanmu da sakafa da al'adar da aka rayar da mu.
Mm.
Wanda misalin ka misalta mu da Ba'irani, Ba'irani yana da haƙuri kuma bai da gaggawa.
Mm. Mm.
Yana haƙuri ya bi al'amura a hankali ta yadda wani lokaci sai ka rinka ganin menene wawa ne.
Mm.
Amma me yake cewa? La, ina da hadafi da nake so in cimma fa, kuma ba zai yi in cin mishi ba sai na yi haƙuri.
Mm.
Wanda mu kuma za ka ga ko a addini ne, mu muna so yanzu yanzu a yi a gama.
Mm.
In ba a gama ba za mu ce wannan wani irin addini ne da an ƙi a gama. Wanda za ka ga insafi renon da aka yi muna reno ne komai gaggawa muke da shi.
Mm.
Muna so nan take in yi kuɗi, na so nan take in zama malami, ina so ina so ina so. Za ka ga wani abu ne da nau'an ma muna da menene gaggawa.
Mm.
Saɓanin su hakarin magana suke da shi, suna ce gaggawa menene aikin shaiɗan ne.
Mm.
Duk wanda yake gaggawa ya gama aiki, su a gurin su menene suna gani wannan shaiɗani ne, aikin shaiɗan yake yi. Wannan za suna cewa ajala menene kare shaitanas.
Mm.
Gaggawa aikin menene shaiɗan ne. Muna kana da buƙatar ka natsu, ka yi haƙuri, ka jure a hankali a hankali har ka kai ya zuwa ga menene nasara.
Nasara. Na'am.
Kuma wannan ne zai ba da nasara. Wannan yasa ruwayoyi suka yi ta goya mana menene mahimmancin haƙuri. Saboda duk mutumin da wannan kuma ba iya musulmai ba, Duk wanda a duniyan nan kaga ya haƙƙaƙa wani abu, sai da ya menene? Ya jure, ya yi haƙuri, ya kai ka zuwa ga nasara.
Haƙuri. Na'am. Gafarta malam, muna godiya sosai da waɗannan bayanai naku masu albarka. Allah ta'ala ya saka da alkhairi ya mai da ku gida lafiya. Da yake lokaci ya riga ya mana hali ne.
Muna da rai da lafiya, zama mai zuwa Malam
Insha Allah a zama na gaba sai su malam su ɗora inda suka tsaya. Masu kallon mu masu girma, a nan muka zo ƙarshen wannan shiri naku. A madadin babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi da ni Shamsuddin Abdullahi Salatan Mafara da na gabatar, muke muku fatan alkhairi. Sai Allah ta'ala ya haɗa mu da ku a zama na gaba bi iznillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.